Iyaye da 'yan uwan ɗaliban da aka yi garkuwa da su daga Jami'ar Tarayya ta Gusau sun ce da yammacin jiya Asabar ne suka samu labarin cewa an saki wasu daga cikin ɗaliban da aka yi garkuwa da su waɗanda suka shafe fiye da watanni 5 a hannun 'yan bindiga. Wannan matar, wadda ta nemi a sakaye sunanta, ta ce 'yar uwarta na cikin waɗanda aka ceto.
Jiya ne dai misalin la'asar sai ga kiran ita 'yar uwan tawa take kira na akan cewa ta kira yayanmu bai kusa da waya, shine ta kira ni ta ce in kira 'yan uwa da mahaifiyanmu akan cewa sun fito suna Abuja. A lokacin ne take gaya mana an ɗauko su ne daga dajin Birnin Gwari. Ko da aka ɗauko su sai aka kawo su kan titi, aka hannunta su hannun sojoji, sai aka tafi da su Abuja. Amma ta tabbatar min da cewa ba dukansu aka dawo da su ba, su tara ne aka taho da su. An baro sauran suna can wurin ɓarayin. Eh, amma dai wa'inda aka saki yanzu mutum taran, a cikinsu mata biyar ne kawai 'yan makarantar university ɗin. Sauran leburori ne, amma dai mata da aka taho da su yanzu su biyar ne.
Ya kuka ji da wannan labarin?
Eh, gaskiya mun ji daɗi sosai kuma mun yi godiya ga Ubangiji saboda watan su 5 da kwana 16 a hannun bandits. Kuma ba wani waya muke yi da su akai-akai ba, sai jefi-jefi suke kira.
Bayanai sun kuma ce an samu wasu ɗalibai da suka yi ƙoƙarin tserewa daga hannun 'yan bindigar, sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba, kamar yadda 'yar uwar ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kuɓutar ta shaidawa BBC.
Eh to, ta dai ce sun dake su, suna dukan su kuma suna ba su masara, kawai dai abin da ta faɗa mana kenan. Sannan kuma akwai waɗanda sun yi escaping sau biyu suna kamo su. To da suka kamo su shine sai suka canza musu wuri suka kai su wani wuri.
To sai dai kuma yayin da wasu iyaye ke murna, wasu iyayen kuwa murnarsu ta koma ciki ne bayan da suka samu labarin cewa 'ya'yansu ba sa cikin waɗanda aka kuɓutar. Jacob Hassan Cimbi mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban da ke hannun 'yan bindigar ne.
Na yi murna, amma murna kamar ya koma ciki kawai gaba da. Wallahi bayan bacci ba gaba da jiya wallahi. Gaskiya da amma tun can ma ba wani baccin nake ba. So jiya din ma sai na ga jiki na kawai da iyalai na duka ba wanda ya ji daɗi jiyan nan wallahi. Wallahi ba.
Yanzu menene fatan ku?
A fatan mu shine wanda da suka rage Allah ya fito da su lamin lafiya kamar da ya fi da sauran.
A ranar 22 ga watan Satumbar bara ne 'yan bindiga suka kutsa cikin ɗakunan kwanan ɗalibai da ke wajen Jami'ar Tarayya ta Gusau, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da dama. Kawo yanzu dai mahukuntan Najeriya ba su ce komai ba game da sakin ɗaliban da aka yi jiya Asabar. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.